نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana ce ta Juma'a, Juma'a ta uku a cikin watan azumin Ramadan, tun daga farawa. Juma'a ta uku. Kamar da na faɗa muku kwanaki, kila ita ce Juma'a ƙarshe a Ramadan ko kuma ta biyu da ƙarshe. Domin tun da yau muna ranar 16, to kaga in ka ƙara wata Juma'a muna 20, mai kusa da lissafi. To sauran kuma sati ɗaya kenan, da Allah kenan Juma'a ƙarshe Ramadan. Ala kulli halin da yau mun shiga ta 16 cur da fara azumi. Mun rabu lafiyawa, muna da Allah yadda muka fara sa alkhairi.
Amin.
Sauka ma alkhairi.
Amin.
Fuskokin bayan da kowa buƙatar shi.
Amin.
Kowa da abin da yake tsoro Allah ka masa maganin shi.
Amin.
Ya arhamar rahimin. Kafin tambayar da yan uwa mai tambaya, wata baiwar Allah ta kira wani tana roƙo a zan dan Allah a mimbarin Ustaz kai mun addu'a. Ta ce shekara ta 46 mun yi auren fari. Kuma lamarin yana da sosa zuciya. A dai ƙasar Hausa, 'yar 46 ba ta taɓa aure ba, amma zai budurwa ce. Ka san ba mu saba jin ko ba? To shi ne take cewa wani abin da yake kamar sihiri. Cikin mutum da hankali. Yau mai sihiri ne zai kai. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Mai sihiri kafiri ne, kafiri. Duk mai sihiri kafiri ne. Na ce to amma roƙon da kika yi, za mu iya faruwar abu. Daga fuskokin faruwar alkhairi. Wani ya ce, ya Allah, dan shi ma sai ga Allah ya buƙata.
Insha Allah.
Saboda haka buƙatar ta. Ire-iren ta kila muna da su da yawa. Allah ka gaggauta ba ta miji na gari.
Amin.
Amma duk waɗanda ke da hali irin wannan, ‘yan matan mu ya Allah ka haɗa su da mazaje.
Amin.
Samarin mu ya Allah ka ba su mata.
Amin.
Kuma in ka ba su, Allah ka ba su zama.
Amin.
Ka ba su abin da zai riƙe auren.
Amin.
Ya arhamar rahimin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah, ina da tambaya game da sallah. Idan na zo an tsaye liman, idan aka zauna, liman ya zauna tahiyar ƙarshe, yana yin tahiya da addu'o'i. To ni iya tahiyar zan yi ba tare da salati da addu'o'i ba, sai idan na zo tawa sallamar, ko ku a'a zan iya yi a wannan gaɓar?
Idan ka zo zama a tahiyya ta ƙarshe, yawanci ai takan fi tahiyar farko tsayi, dan ƙarshe ce. Raka'o'i biyun farko sukan fi na biyun ƙarshe tsayi, amma akasi gun zama, zama kan fi na farko tsayi. Kun fahimta? Da haka kenan idan ka zo tahiyar ƙarshe za ka yi wato addu'o'in da ka sani, za ka yi ma Annabi salati, domin ba zai zama azanci ba ka zo rufe sallah ba ka yi wa Annabi salati. Sam, ba azanci ba. Ka zo zaman ƙarshe, tahiyyar ƙarshe, ka manta salati ga Annabi? La. Ai wannan salati ita ce jigo, ita ce kamar mai tura addu'ar ka ma gaba. Ita ce ke ma addu'a jagoranci zuwa ga mahalicci. Ce Ubangiji, an yi ma annabinka salati. Saboda haka ka yi wannan ko da limamin ka kaji kamar bai yi ba. An gane? Misali in ya yi hanzari ya sauri, ba dai za ka ɗauki tsawon lokaci ba ne baka sallame ba. A domin shi liman so ake abin da ya yi kai, abin da ya yi. Kar ka ɗauki lokaci. Shi yasa aka kawo wannan gaɓar a wata magana. Waɗanda suka ga idan aka yi sallah, idan liman ya ɗago daga sujuda, sai ga sun daɗe, dalilin su addu'a suke yi. Eh, ba ku da haka. Amma kar ka ɗauki tsayin da kuma za a ce kai tsayin ya fita daga ka'ida. Dan haka in sake dawowa, za ka yi addu'o'inka da Allah ya hore maka, sannan addu'o'in ƙarshe kar ka manta addu'a kalma huɗu. Neman tsarin Allah daga fitinar kabari, ko ba haka, azabar wuta, fitinar rayuwa, sannan neman kariya daga Dujjal.
Fil jama'a. Ƙwarai da gaske. Saboda haka in ka zo ka fahimci da addu'a irin wannan. Allah sa mu dace. To, magana ta shi masbuki. Masbuki kuma shi ne wanda an riga shi da sallah. Kaga lokacin da suke addu'ar ƙarshe, kai a wurinka ba mahallin ka ba. Idan ka bi kai su ko ka bi liman, babu opposition ɗinka. Za ka aje taka addu'a ga wani salati sai ka zo lokacin kullewa da kuma. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Malam, ɗazu ka yi magana a huɗuba sunnoni da aka bari. Malam, ina son na ji ragowar, ko sharar masallaci ma na daga ciki?
Sharar masallaci, akwai wata mace, Bukhari ya rawaito kissa. Ita wannan mace baƙar fata ce. Babban aikin ta sharar masallaci, masallacin Annabi Muhammad. Sai ta rasu. Ko wasu iya manzon Allah ta rasu ba. Sahabbai ce ba ka ganin wasu. Suka ce ai ta rasu ce. Ai ba ku girmama. Su suna ganin kamar ai ajin ta bai kai har a gaya wa Annabi ita kuma aswad. A tunanin su. Annabi ce ina, ku nuna min inda aka binne ta. Ya je kabarin ya sake mata sallah. Kai, daga nan suka fahimci darajar ta, ba maganar kalar ta ake kallo ba. Inna akramakum indallahi. Kuma saboda muhimmancin abin da take yi, sharar masallaci. To don haka, tunda saboda wannan alkhairin ne ta samu wannan daraja, to kai tsaye dole ka yarda ashe sharar masallaci ɗaya daga cikin ayyuka na alkhairi. Kuma za ka ce sunna ce. Dan sunna daga cikin abin da Annabi ya ga an yi ya tabbatar da shi. Shi ne sunna taqririyya. Saboda haka, muna yaba ma matasan da za ka iske duk Juma'a suna masallaci suna ta shara. Lada kuke kwashewa, kuna barin wasu a baya da yawa. Wallahi shi yasa in na wuce ina da lokaci, na kan wuce ni ma ku bani tsintsiya, ku shigo cikin wannan al'umma ta ta alkhairi. Hannunka ka ta yi ƙura, musamman Juma'a, don ka share wurin da al'umma za su zauna su yi ibada cikin nutsuwa. Wani zai ce, "Ka, sharar da yake kuma kana da lada." Sai dai kuma ka yi don Allah. Shi ne matsalar. Kar ka wani abu yanzu na ɓata ma rai, na ma fasa. Oh, kar ka ka yi kawai ka nufi Allah da yi. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Saboda haka, sharar masallaci aiki ne babba, da tsaftace masallaci da gyara shi, na'am, da kuma kiyaye ladabin masallaci. Yawa, ci gaba.
Allah ya ƙara baiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina da tambaya dangane da ranar Juma'a. Wanne ne sa'a na farko da ake cewa a ribaci ka zo masallaci?
Ita Juma'a dai kun san darajarta da ƙimarta da falalatata. Kuma Allah ya kafa mana doka, ya ayyuhal ladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Dhalikum khairun in kuntum ta'lamun. Sura 62 aya ta 9. Kenan ba a sakaci da Juma'a. Ƙiyama ran Juma'a za ta kasance. Wacce ce? Allah shi ya sani. To amma sai hadisin ya ce, wanda ita ce tambayar, duk wanda ya zo Juma'a a lokaci na farko, to yana da lada kamar mutumin da ya ba da ƙatoton raƙumi, shine badana. Wanda ya zo a lokaci na biyu, to shikenan kamar ya ba da saniya, lokaci na uku kamar rago, lokaci kamar kaza, har wanda ya zo a ƙarshe kamar ƙwai. Kenan gwargwadon sammakonka zuwa Juma'a, gwargwadon lada babba da kake tara. Ashe waɗanda ke da dabara ko hikimar ka garin Juma'a su kashe komai su zo tun safen nan, muna musu kyakkyawan zato, ba ƙaramin alkhairi suke ba. Tare da ba wajibi ba ne to, amma magana ce ta neman lahira, wa ke sakaci da shi? Gwargwadon hali.
In ka ce baka da lokaci, wani yana da shi. Ta bakin wani malami ce, kaga in ka ce ba za ka zo sallah a masallaci ba, kalla dubanni sun zo. In ka ce za ka karya azuminka, dubanni suna yi. In ke ce ba za ki sa hijabi ba, wayyo bayan Allah na kirki dubanni suna yi, wake ta taki kin zama ku cakara. Haka ne. Sai ce abin da ake so a musulunci ba wai ka zama musulmi, na'am, a ka mutu kana musulmin, wala tamutuna illa wa antum muslimun. Saboda haka in ka ce ba ka yi, ba a ta taka, Allah ma ba yi da kai, ina wurin shi da kai. To Allah ka sa a fara da mu, a zo tsakiya da mu, a ƙare da mu. To wannan ita ce sa'a ɗin. Wacce ce? Sai in ce ya danganta ga lokacin da a wannan masa suke tsaye da sallah. Misali kamar munan asahaba shi muke tsaye da sallah, sai ka daidaici lokacin, sai ka zo lokaci na farko. Amma in har liman ya zo ya hau mimbari a hadisin manzon Allah, to mala'ika da kanshi sai ya rufe takardun shi. Wanda ya zo na farko an ɗauki sunan shi, liman na hau mimbari sai mala'ikan ya rufe takarda, shi ma ya ji huɗu ba ɗin. Ya salam, ashe limanci ba ƙaramin al'amari ba ne. So ku limamai ku ji tsoron Allah kan wannan kujera da Allah ya ba ku, ba kowa kuka fi ba. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku iyar da haƙiƙanin saƙon da Allah ce a iyar da kuma kiyaye. Araftun? Saboda haka yani zuwa lokaci na farkon nan shine ka zo cikin sammako. Sannan in ƙara maka, ranar Juma'a akwai wani lokaci da addu'a tana keta hijabi zuwa ga Ubangiji. Ibn Hajar ƙoƙarin gano wani lokaci sai da ya koro ruwaya wajen 40. Ai wani lokaci ne wannan. Shi yasa aka ce Allah ya ɓoye abu biyar cikin abu biyar. Na'am? Allah ya ɓoye lokacin amsa addu'a ranar Juma'a don ka yi yunƙuri. Ya ɓoye biyar cikin biyar domin biyar. Ya ɓoye lokacin amsa addu'a ran Juma'a. Kaga ya ɓoye yaushe? Ran Juma'a. Don me? Saboda ai ta neman lokaci. Wasu suka ce ana jin bayan la'asar ne irin wannan lokaci. Ɗaya kenan. Kuma ya ɓoye daren Lailatul Qadar a cikin goman ƙarshe don kar a yi sakaci da ragwanci. Biyu kenan. Ya ɓoye yarda cikin ɗa'a don karkare na ɗa'a. Sadaka da ƙwandala karkare na don ta iya jawo maka yardan Ubangiji. Kun gane? Wala tahqiranna min al-ma'rufi shay'a. Jamil. Na huɗu, kuma Allah ya ɓoye fishi cikin sabo. Karka ce to dan abu kaza, a'a. Karka ce dan kaza ai ƙaramin laifi ne. In ƙaramin laifi ne, shi wanda aka saba mai to ƙarami ne to. Wanda ya ce allura ba ƙarfe ba ce, don Allah ya zauna tsininta ya ba da labari. Na biyar, Allah ya ɓoye ƙimar mutane cikin mu'amala. Karkare na kowa don kana ganin ba shi da komai. La'alla in zai ce Allah kai ruwa a Kano, sai Allah ya yi saboda mutunta shi. Akwai irinsu. To na shigo muku nuna ƙari kan tambaya don ka san biyar cikin biyar kenan. Saboda haka sa'ad da ake so mutum ya zo ka yi sammako kawai dai, kar ka bari a ce liman ya hau bari baka zo, sai kana da uzuri. Kuma ka ringa ƙoƙari ka ringa lazimta shiga cikin masallaci. Ka kiyayi 'yan zuwa a makare, 'yan ƙwaya-ƙwaya, Allah Allah mu je kawai, duka duka sun fi su je su yi targetin lokacin da an zo huɗu ba ƙarshe za a miƙe sallah. Kuna makanku rashin adalci. Allah ka gyara halayen mutane. Tambayoyin sun ƙare. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Ci gaba.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Ayoyi guda biyu, 46 da 47 cikin sura ta 5, Suratu Al-Ma'ida. Wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn, ma'anan qaffaina sai muka bibiyar, wani ya wuce wani sai ka ce qaffahu ke arafta. Wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam, sai muka bibiyar da Isa ɗan Maryamu a bayan annabawan da suka wuce da kaji an gaya maka ɗin. Kenan kaga yana baka sequence na zuwan annaba, wani ya zo, wani ya zo, daga baya Isa ɗan Maryam ya zo. Annabi Isa ɗan na Maryam, ku lura, ba a ce da shi Isa ɗan wani, shi ana danganta shi ga mahaifiyar shi na Maryam. Ta ina kuma za ka ce to ɗan Allah to? Ha? Allah ya ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Da ƙaƙa Allah zai riki ɗa bayan ba shi da mata? An'am aya 101. Ba zai yiwu ba. Sadaka ɓata ne ka ce wai Isa ɗan Allah. Ɓatattu suke wannan magana. Annabi Isa bai faɗa ba. Dan mun karanta a cikin littafin Luka a cikin Bible ɗin. Kai ne ɗan Allah? Ya ce to haka dai ko ka ce. Dole bayanin waɗannan abubuwa don yani musulmi kullum ya dinga faɗaɗa karatun shi, duk abin da ke da alaƙa da karnda kar ka bar shi, ka san shi, ka shigo da shi, ka musuluntar da shi. Wanda zai gane zai gane, wanda ba zai gane bayan da ka iya. Allah ka samu gane. Saboda haka muka bibiyar da Annabi Isa bayan annabawan da suka wuce. Musaddiqan lima bayna yadayhi, shi Annabi Isa ɗin nan fa yana mai gaskata littafin da ya zo gaba gare shi. Wani littafi ne? Min at-taura kenan, min huna lil bayan, bayaniya, domin at-taura ta zo kafin Annabi Isa da fiye da shekara 500. Wani 500? Annabi Musa ake magana. Kuma ka'idar ita ce duk annabin da ya zo na baya yana gaskata wanda ya gabace shi, don ka san dukkaninsu family ne ɗaya wajen imani da Allah da bin Allah da bin manzo. Kuma dukkaninsu sun gangaro ne daga annabin Allah Ibrahim. To a wannan gaba ne aka samu wasu masu wayo wai suke kiran Musulunci da Kiristanci da Yahudanci wai Abrahamic religions, wai addinai na Ibrahim, wai suna sun duk a zo a ɗaya. Har aka samu wasu bayan Allah mutanen kirki suna ta gabatar da shirye da wannan suna da wanda hatsari ne. Dukkan malami su yi magana akan amincewa da cewa da Kiristanci da Yahudanci da duk ɗaya ne, amince da komai kafirci ne. A to ai dukansu Ibrahimawa ne. Na ce ta fuskar tarihi, amma ta fuskar hakikanin addini me ya su da Ibrahim? Kuma ka lura, Yahudawa a Madina suka ce da manzan Allah mu mun fi ka cancantar zama mutanen Annabi Ibrahim. Haka suka ga manzan Allah, suka ce nahnu ahaqqu bika min Ibrahim, mun fi ka zamantowa Ibrahimawa, in ji Yahudu a Madina. Sai Allah saukar da aya ya kareta su, yace inna awlan nasi bi Ibrahim lalladhina tabu wa hadha an-nabi walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Cikin Al-Imran Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim, mutanen da suka fi cancanta a ce su Ibrahimawa ne, lallazina taba'uhu, su ne waɗanda suka bi shi akan tsantsar tauhidi. To ka ce waɗannan akan tauhidinsu sun aje karanta tuntuntuni, to ya za ku zo ku ɗauko sunan ku yaɓa musu? Waɗanda suka bi annabin akan tauhidi.
Allah ɗaya ne, ba shi da shirka, ba shi da mata, ba ɗa. Dokokin tauhid su suka fi cancanta a ce da su Ibrahimawa. Sai ce wa hadhan nabi, da wannan annabin, Annabi Muhammad. Sai ce walladina amanu, da wanda suka yi imani da manzon Allah. Kaga Yahudawa da kira sun fita, da kira sun fita, ba sa cikin layi. Sai kai ka zo ka kira su wai Ibrahimawa, kana zaluntar addinin ka kenan, baka sani. It's wrong. Ɗaya kenan. Na biyu, a cikin Ali Imran aya ta 67, ban yi kuskuren lamba ba, ko 68, Allah ya ce ne ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin me wa ma kana. Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Kirista ba ne, musulmi ne. Allah ya yanke hukunci, sannan ka zo ka ce a wai wai Abrahamic family a ina? Afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kayfa tahkum. Ji Allah, yanzu ma sanya masu laifi, masu shirka, masu cewa Allah da ka zo ka haɗa su suna ka rufe kare da fatar rago. A ai muna haka ne saboda dabara mu ja su zuwa musulunci. Nace yaudara ko kenan ko musulunci sai kai yaudara tukun? Ai shi musulunci ya fi ƙarfin ka tallata shi da yaudara, saboda clear cut ne kawai. Ka gane ka ba gane ba, ka je ka tambaya. Sannan kuma inda abin in ba ku tarihi ne, asalin wannan shirmen na Abrahamic religion kafiran duniya suka kirkiro. Manufarsu ku raba musulmi da addininsu, ku ce da wanda ke kan Kiristanci da Yahudanci da musulunci duk za a je ga duk za a shiga aljanna. Abinda suke faɗa kenan. Ka ta Allah ne wannan. Abin da ya kamata, lakum dinukum waliya. Haka na gaya musu a Tuesday Live da suka gayyace ni. Na ce kuka gayyace ni lokacin bikin Kirsimeti, you chose the wrong person. Ila kun yi kuskuren zaɓe ke. Ce mu musulmi ne. Allah ya ce lakum dinukum waliya din. Kuma ba sai mun yana yaudara za mu zama ɗaya ba. A mu zauna ƙasar mu ɗaya ne, mu so juna, mu kimanta su, amma akwai jallayi da ba za a ƙetare ba. In ko ba haka ba, to me amfanin musulunci? Ɗaya daga cikin manya-manyan fastoci na Egypt, Ibrahim Luka, Ibrahim sunan shi Luka, ba musulmi ne. Ya ce to in aka zo ma aka ce duk Ibrahimawa duk ɗaya ne, sai ce to ba za ka yi wannan maface musulmi ya manta da musulunci, Kirista ma mamanci da nan. Ya ce wannan shirme ne. Sannan wanda ya fara ma kawo maganan Abrahamic wani fasto ne mutumin Faransa mai suna ainihin Louis Massignon a 1949 a Egypt. Ya iya Arabiya na tsiya, amma kafiri. Manufashi yaudara. Sauraka shi yasa kwanaki lokacin da a Kano nan aka shirya taron addini na ƙasa da aka buƙaci ke ciyar na ce, look, in ni zan jagoranta ba za ku kira shi da suna interfaith ba. Ku kira shi kawai tattaunawa tsakanin mabiya addinai a ƙasa don zama lafiya. It's okay. Har nake cewa muna da ƙa'idar LTLT, learning to live together. LTLT, learning to live together. Amma a kul ka shigo gonar da take ba taka. Na yi rubutu a shafi na, kana iya accessing Sheikh Muhammad bin Uthman page a Facebook, shafi 12 akan tarihin interfaith, don musulunci baya karɓan gurɓata, ba a haɗa shi da komai. Ko dai ka riƙe shi ko yanzu abin bakin ciki a ƙasar Dubai, sarkinsu ya gina ƙatoton gida wai gidan Ibrahimawa. Allah shirya da wannan sarki. Malami sun ba da fatawa kan ture shi daga musulunci in har ya ƙudurta a zuci. Tunda har gunki na Buda sai da ya gina. Karsa me yake fama da shi? Dubai, ku gyara, ku ji tsoron Allah, kada Allah buɗe muku arziki ku tsokana Ubangiji. Abu ne mai sauƙi Allah ya share ku. An yi wanda suka wuce. Inna dina inda Allahil period. Lakum dinukum. A wannan ya kamata a fahimci addini da kyau. Sannan ka yi ma kowa adalci, ka mutunta kowa, amma ba wai ka saki musulunci wai saboda mu zama ɗaya ɗaya kamar yana. To Allah ya samu dace. Wannan a taƙaice na baku. Annabi Isa mai gaskata abin da ya zo gaba gare shi na daga Attaura ne. Wa atainahul injila, mun ba shi shiwa Madalla. Al-Injil, Linjila. Sun littafin shi kenan. Ma'anar Injil na nufin evangel. Evangel. Ya, ma'ana bishara. Shi ne asalin kalmar Injil. Babu inda littafin Annabi Isa aka kira shi da suna Bible, babu shi. Hatta cikin Bible ɗin kan tun daga littafin Genesis zuwa littafin ƙarshe, wato Revelation, babu. Kalmar Bible kalma ce ta Girkawa, ana kiranta bibilo, wato a book. Shi ko Ƙur'ani akwai sunan shi Qaf wal Qur'an. Ku sake faɗi mana. Innahu laqur'an fa idza qara'ta bi qur'anahu ay qira'atahu. To littafin da aka ba Annabi Isa ɗan Maryam shine Injila, Linjila ke. A kawo littafin na asali ka gani, za ga abin da ke hannun mutane ba shi ne wani abu ne kuma. So musulmi yana ɗaukan aƙidarsa ne daga Ƙur'ani, daga hadisan manzan tsira sallallahu dan ga hanya na miƙaƙiya. Allah ya ce mun ba Annabi Isa Linjila, fi cikin Linjila hudan akwai shirya, wa nurun da haske, wa musaddiqan lima bayna min Taurat, kuma Linjila tana gaskata littattafan da suka zo na daga Attaura, wa hudan akwai shirya ciki, wa mau'izatan da wa'azi, amma lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Wal yahkum, ka karanta ko, wal yahkum ahlul injil bima anzalallahu fi, lalle waɗanda aka ba su Linjila to suke hukunci da abin da ke cikin Linjilan nan fa. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu, soye-soyen zuciya, a canza wani a can. Hatta kai yanzu inda za ka ɗauko Bible ne, za ka sha mamakin cin karo da gware tsakaninsu, na 'yan Jehovah daban da na Seventh Day Adventist. Har da ta kai mata a America suka taɓa zanga-zanga don mai Bible zai ringa ce Annabi Isa ɗa ɗa ɗa, John 3:16, ringa ce son son, ina ina yadda take. Shi suke kira wai Bible is gender biased. Kullum sai ringa ce ɗan Allah, to ina matan suke? Kasan ƙasar yanci, ƙasar wayewa. To sai suka ce, ah, wannan matan ma gaskiya suke, ya kamata a sake nazari. Sai aka zauna a dai version da muka sani, muka san shi. In ka ɗauko littafin Yohana 3:16, 3:6, wannan abu ne na sha karanta da shi fiye da shekaru 30 baya da suka wuce, da fastoci ba zauna mutunci daga abin littafin kai ce ni nuna min na Ƙur'ani in kana da magana ciki. Ba wani abu ne na rigima ba, lalala. Shi abin tattaunawa a gane ba ka ɗauka wata matsala ce. Kawo a Ƙur'ani in kana da wani abu da zaka na suka, kawo. Ni kuma sai in baka dubannin abin da ke ga misali. Manufarmu shine a gudu a tsira tare. Kar ka bari sentiment ya ɗauke ka gabarin. Yi ƙoƙari ka gane ina gaskiya ya kai ɗan uwa na Kirista, ɗan uwa ne saboda zama ƙasa ɗaya. Na'am. Saboda haka ya ne Allah ya ce mun ba Annabi Isa Linjila, yana mai gaskata abin da ke gaban shi. Allah ta'ala ya ce kai hukunci da ciki, sannan kar ka bi son zuciyarsu. Wa man lam yahkum bima anzala, ko duk wanda bai hukunci ba da abin da Allah ya saukar, to fa ulaika humul fasiqun. Fasikai kenan. Kun ga mataki nawa? Fa ulaika humul kafirun, humul zalimun, humul fasiqun. Na gaya muku, zan muku bayanin yadda abin suka zo. Kafirai ne, azzalumai ne, fasikai ne. La'allan Allah kai mu gobe, tunda mun zo ƙarshen wurin, in Allah bai kaddara na manta ba, zan ƙara haskaka mana ta ina ne wanda bai hukunci da littafin Allah ba yake kafiri, ta ina ne yake azzalumi, ta ina ne yake. Malamai duk sun shari'a kai. Saboda Annabi Isa kenan ɗan Maryam. Mun yi imani da shi, manzon Allah ne, annabin Allah ne, kalmar Allah ne, ɗan na Maryam ne, kuma ruhun Allah ne. Ma'anar ruhu Saboda Allah ya ce kun fayakun. Kuma kowa na da ruhi, ai kowa na da ruhi. Babu dalilin ka ce ka allanta wani ruhi mai tsarki. La. Aya ta gaba.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه. وأنزلنا, نشا gaya mana cewa da bambanci tsakanin anzalna da nazzalna, ko ba ka? Anzalna mun saukar a dunkule, shi yasa ce inna anzalnahu fi lailatul, a cikin sura 97 ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sura 44 ad-dukhan. Amma tabarakallazi nazzala, sura 22 suratul furqan. Kenan anzala saukarwa lokaci guda. An saukar da Qur'ani a watan Ramadan a dare guda daga wato Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izz a dunkule. To amma kuma daga nan aka ci gaba da saukar da shi a hankali a hankali cikin shekara 20. To nazzala kenan. Na sha faɗa, anzala ya saukar, nazzala fa ya sassaukar installmentally, a hankali a hankali. Araftum? To nan sai Allah ta'ala ce mun saukar zuwa gare ka alkitaba, wannan littafin, bil haqqi, a bisa gaskiya muka saukar da Qur'ani, musaddiqan lima bin ay halu kauni, Qur'ani yana gaskata littattafan da suka zo gabanin shi na daga littattafai, wa muhaiminan alayhi, kuma shi Qur'ani shine jagoran littattafan da suka, shine muhaimin. Daga cikin sunan Allah akwai al-muhaimin ko babu? Allah shine al-muhaiminu, jagora kan komai. Allah shine jagaba, madalla da Ubangijinmu jagabanmu. To sai Allah ya ce Qur'ani nan shine muhaimin, jagaban duk littattafai. Musulmi ka riƙe wannan. Al-Qur'an huwa al-muhaimin wa muhaiminan alayhi. So duk wani abu da zai zo yau, mu sai mun auna shi da Qur'ani. Kimiyya ce, bincike ne, tattalin arziki, muna da muhaimin. In ka ce ka ja aya daga littafi kaza kaza, muna da rariyar mu na tuta. Wannan matsayi ne babba Allah ya ba Qur'ani mai kyau. Araftum? Saboda wannan Qur'ani shine muhaiminan alai. Fahkum bainahum bima anzalallah. Kai musu hukunci ya rasul tsakanin su da abin da Allah ya saukar. Haka ne? Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi soyayyen zuciyarsu. Amma ja'aka min alhaq, gabarin abin da ya zo maka na daga gaskiya. Dan me zaka bari ka bar gaskiya kuma son zuciya? Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowannen kuma sanya mai shir'atan, hanyar tafiyar da rayuwa shine shir'a. In asalin shari'a ana nufin system na gudanar da rayuwa. Wa minhaja da kuma samfuri na rayuwa. Kowa da minhajinsa, amma shari'a ya ƙwaya ɗaya ce. Misali, menene minhaj na rayuwar ƙasar Bahaushe? Kowa ya san irin shiganmu, minhaj ɗinmu ne. Lokacin ɗaurin aurenmu mukan kawo goro, mukan kawo dabino. Wata duniya ba haka suke ba. Amma shari'a kuma ɗaya ce, sai an kawo sadaki, a kawo kaza ka. Ita shari'a ba ta canza ba, amma minhaj samfuri na rayuwa kan bambanta.
Kowa ya san fura abincin wannan yankin namu ne, ko kufa namu ne, shauran tuwo a nan ake yi. Wata duniyar kuma tsutsa suke ci, ba ka ba ne? Kai ba za ka iya ci ba. Allahu akbar. Kuma duk bayan Allah ne. Kuma ka ga wani abin mamaki, in ka je ka ci abincin da baka saba ba, sai ka je kamar kai amai. Shi kuma an ƙara burge shi a wani abinci. In ya ci naka, in ba zama ya daɗe ba, ba zai iya ba. Yanzu dai kaga ainihin irin su tsere gashi, in ya ji gashi ba shi da daɗi saboda Allah? To amma akwai wanda in ya ci kila sai dan bai saba ba misali. La ilaha illallah. Kowa an sai masa shir'atan wa minhaja. Samfurin rayuwa da salo misali. To kuma duk gaba ɗaya waye mu? Mangoro, mai mangoro ke sha? Ruwa. Darbejiya mai take sha ta girma? Ruwa. Kadaura mai take sha? Ruwa. Aduruku mai take sha? Bishiya ce. Ruwa. Wuyan damo bishiya ce ita ma. Ruwa. Dukkaninsu yusqa bima'in wahidin. Gova ko gwaiva ya ɗanɗananta, tsada, ɗinya, aduwa, waɗannan icce da muke da su a ƙasar misali. Dukkaninsu ruwa ɗaya Allah yake ba su. La ilaha illallah. Sannan in ka kalli ɗan adam, duk wani mutum a duniya, baƙar fata ne ko fari, yaya launin jinin shi ne? Ja ne. Bature baya cewa a'a na fi ka, ni jini na blue ne, ba gaskiya ba ne. Jinin ka ja ne kamar na kowa. Kuma duk ruwa suka sha suka ƙoshi. Allah ya nuna maka shi ne alƙadiru, alƙawiyu, alhakimu, al'azizu, jalla jalalu. Arafton? Kowanne mun sanya, kowannen ku mun bashi shir'a ɗinsa, hanyar tafiyar da rayuwa yanda Allah ya saukar. Wata shari'ar kaga idan mutum ya yi laifi, to sai a saukar da rigan duhu, su ɗauki takobi su kashe kansu, shine tubansu. Idan najasa ta taɓa jikin mutum, sai ya ɗauki dutse ya karce, jini ya fita, tukun ya tsarki. Da manzon Allah ya zo sallallahu, sai Allah sauka da la tuhammil alaina isran kama hamaltahu. Allah kar ka ɗora mana abu mai wahala yanda kai wanda suka zo gaba. Allah ya ce din namu shir'a ɗin su gata, mu gata mu shir'a. Arabtum? Minhaja ko ne bayani manhajin rayuwa samfuri, duk kowa kuma za a koma zuwa ga Allah. Allah ka samu dace. Walau sha Allah, da Allah ya so, laja'alakum ummatan wahida, da Allah sai mai da ku al'umma guda ɗaya. Ko a ce duk Hausa ake a duniyar nan, ya gagar Allah ne? A ce duk Larabci ake yi, da ya gara masa duk kowa musulmi. Amma saboda jarabawa kai ya zaɓe ka, wancan shi ma jarraba shi ko zai gane musulunci. Ashe kai sai ka gode wa Allah da baka gaba da ma trial ba tukun, musuluncin aka halicce ka, ka taso, sannan ka zo ka saki hanya ka kauce. Allah, a'udhu billah. Na'am. Walakin liyabluwakum, kawai Allah yayi haka ne ga kunan daban-daban dan ya jarraba ku, shine liyabluwakum. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa sai ce me? Lita'arafu. Inna akramakum atqakum inna Allaha alimun khabir. Suratu Al-Hujurat aya ta 13. Dan ku san juna ne, shine jarrabawa din. Domin Allah ya jarraba ku fi ma atakum, cikin abin da Allah ya baku. Ya baka lafiya, ya ga ya za ka yi da ita. Ya baka dukiya, ya za ka yi da ita. Ya baka ilimi, jarrabawa ce, ya za ka yi. Ya baka sarauta. Saurayi, Allah ya baka aure. Kalli sa'anninka, akwai ɗaruruwa ba su samu daman yi ba, don ya jarraba ka za ka gode. Ke kin samu miji, akwai 'yan mata da yawa sun daɗe. To ga wanda na gaya muku ɗazu, shekara nawa? 46 ba ta yi aure ba. Ke da kika samu auren kina 18, wannan fa uwarki ce, kusan kakanki ce age wise. Amma ke kin haihu kina 18, ita kuma 46, naƙuda ba ta taɓa yi ba. Kuma abin da ya dame ta har take cewa musulmi ku yi min addu'a.
Ashe ke sai ki gode wa Allah, ba finta kika yi ba. Kai da kake da kafa ka tashi daga nan Kundila ka tafi har Goron Dutse. Wani kuma Allah ya murda kafa, fin shi kai. Kai da kake gani ta tas, baka buƙatar magila shi. Wani an ɗauke idon gaba ɗaya. Gaya maka ai Allah ya ƙi shi? La. Wanda ya mutu yanzu ce maka aka yi cewa Allah baya son shi ne? Kai zamanka a duniya kana tsammanin son ka Allah yake? Na'am, duk yana son wannan misali, amma komai da ka'ida da tsari. Araftum? Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce domin ya jarrabe ku cikin abin da ya ba ku. Dan haka fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen aikin alkhairi, rige-rige wajen sadaka, qiyamul layl, sada zumunta, bin iyaye, neman ilimin Qur'ani, rige-rige wajen riƙe gaskiya a aikinka a ofis, tsakaninka da iyali, tsakaninka da makwabta, rige-rige wajen tsare ido ga barin kallon a taƙaice, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. A irin wannan ne ake hakikan rige-rige. Na'am, Allah ce fastabiqul khairat, ku yi rigingimtu wajen aikata alkhairai. Ku sani ilallahi marji'ukum jami'a. A ƙarshe dai marji'ukum, makomarku, majuyanku duk zuwa ga Allah. Da an faɗi an mutu, shikenan sai an mai da kai zuwa ga Allah. Allahu akbar. Kuma kullum kana ganin wannan rujo din kullum. Malam ya ce idan ka je wuri biyar za ka ƙaru da ilimi biyar. Ya ce in kana zuwa makabarta za ka ƙaru da ilimin ashe ana tafiya. Domin jiya da kuka je binne gawa, duka duka binnewar a nan take. Gobe sai ka ga har an kawo nan, a jibi can. Yanda aka zo nan kai ma za a zo kanka, wala shak. Wannan zai koya ma karatun, a to lallai fa ana tafiya, bari in kinsa. Abu biyar ya faɗa, amma na ɗauki mahallin shahid ne saboda yanayin lokaci. Saboda haka zuwa ga Allah ne makomanku gaba ɗaya. An gane ko? Sai ce ainihin fastabiqul khairat, ku yi rigirgi wajen aikin alkhairi zuwa ga Allah kuma gaba ɗaya. Fayunabbi'ukum, Allah zai ba ku labari bima kuntum fi takhtalifun, abin da kuke sabawa. Wani ce Annabi Isa dan Allah ne, ce ba dan Allah ba. Duk Allah zai yi hukunci, lokaci na zuwa. Shi yasa wanda ya sauka daga hanya babu dalili ka ce zaka ƙi shi, ka tausaya mai. Wasu sun ƙi gaskiya ne, wallahi ba wai don sun ƙi ba ne, ba su gane ba ne. To kai da kake ganin ka gane, ka wayar da shi. A wajen wayan mai da kai kuma karkaci mutuncin shi, saboda gane wanda kake gani kayi ai ba sayo ba kai. Na'am, akwai kuma wanda yake ya sani tsabar taurin kai ne kawai. To su ke da case, waɗannan cases da yawa, ka sani ka ƙi. Saboda haka duk mutumin da ka ga ja in ja da dalili akan rashin sani, to aikinka ne ka ilmantar da shi. An ce mutane iri huɗu ne. Akwai wanda ya sani, ya san kuma ya sani, to malam kenan, ku tambaye shi. Na biyu, akwai wanda bai sani ba kuma ya yarda bai sani ba, jahili kenan, ku ilmantar da shi. Akwai wanda bai sani ba, bai ma san bai sani ba, to wannan ƙarƙuzun mai girman kai kenan, ya kashi ake yi. Akwai wanda kuma ya sani amma saboda tsabar gafala bai ma san ya sani ba, gafalalle kenan, ku farkar da shi. Ar-rijalu arba'a. Araftum? Saboda haka makomanku zuwa ga Allah take, kuma zai ba ku labari kan abin da kuke sabawa. Inda sauran lokaci mu je ga aya ta gaba. Iqra.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم.
Na'am.
وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Wa anihkum bainahum bima anzala Allah.
Ya Rasulullah, ka yi hukunci tsakanin al'umma gaba ɗaya, ko tsakanin Yahudu da Nasara in sun kawo matsala gaban ka, kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar, wato ba da ra'ayinsu. Kenan inda mutum zai auri Kirista ko ba Yahudiya, to ɗaurin auren a ina za a yi? Kwarai, da Musulunci shine muhaimin, Ƙur'ani muhaimin. Tunda Allah ya yarda ka aure su misali, to in haka ne ko sai dai a ɗaura aure ba a coci ba, lalala, ba kuma a synagogue ba, a masallaci. Saboda inna dina inda Allahil Islam. Araftum? To, ka yi hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar gare ka ya Rasulallah. Na'am. Wala tattabi, ana ta maita, kar ka bi soye-soyen zuciyarsu. Saboda son zuciya bacin zuciya. Abin da ke sa a ƙi gaskiya daga ciki son zuciya da sha'awa. Wahdharhum, ka kiyaye su, an yaftinu, kar su fitine ka, an ba'd ma anzalallahu ilayk, kar su fitine ka gabarin abin da Allah ya saukar maka. Kenan wanda ke kan ƙarya zai zo da abin da yayi kama da dalili don ya ruɗe ka. To nan annabi aka ce ka kiyaye su, kar su fitine ka. Shi kenan da Allah ya tsare da ba zai taɓa ɓata ba. To ina ga irina da irin ka kuma. Ashe nan tunda mu 'yan zamani ne, muna zamanin kwamfuta, zamanin social media, zamanin gasunan iri-iri, abin da suke kira at-tafajjurul ma'lumati, knowledge explosion, ilimi na yaɗuwa da yawa. Samari musamman ku kiyayi shiga Google ku ɗauko ilimin musulunci daga Google. Ilimi ba goguli ba ne, laisal ilmu gogaliyan. Mun gane Hausa da kyau ko? Laisal ilmu gogaliyan. Ilimi ba gogule ba ne. Shi Google search machine ne kawai. Amma ba ka da ƙafa tsayayya ilimi ka ce, ai, to yana gani a Google. Kaga Google kafirin kafiru zai yi rubutu ma a ciki, ka je ka ɗauka ya gama da kai. Za ka je gun malamai ka nemi ilimi a gabansu, zauna a gabansu ka yi tawadu. Shi ne alkhairi. Ba ka ɗaukan tafsiri daga intanet. A duniyan da aka rubuta ƙur'ani na ƙarya, sunan shi Furqanul Haq na Amerikawa, to sai ka je ka ɗauka. Ka ci gaba da ganin karo, ka ci, ah, ƙur'ani. Eh, saboda ka je Google ne. Amma wanda ke da ƙafa tsayayya, har yi bincike Google bana, akwai wanda zai kuɓuta gabarin binciken ba, babu shi. Amma abin da muke cewa waɗanda suke kirinki su mai da intanet shine karatunsu, makarantarsu, za su fuskanci matsala ƙwarai da gaske. Je ka yi tambaya, ga wata na kaza, a kaza, kaza, kaza. Shafi da yawa na Yahudawa da suke attacking musulmi suna nan da yawa yau. Irin su answeringislam.com, ba na su ma na ambaci sunayen, suna nan da yawa. Araftum? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ka mai da hankali kar su fitine ka gabarin sashin abin da muka sauka gare ka. Fa in tawallau, in sun kau da kai gabarin duk waɗannan karatuttuka, wannan ilmomin, fa'alam, ka sani ya Rasulullah, annama yuri, haka ne kuwa? Annama yuri, Allah ta'ala yana nufi ne an yusibahum bi ba'd dhunubihim, ya ainihin aukar da azaba a kansu a dalilin zunubansu. Ashe kenan zunubi kan zama dalilin saukar azaba. Allah ka tsare mu gabarin zunubi. Ku ce, Allahumma sallimna min al-uyubi wa jannibna al-wuqu'a fi adh-dhunubi wa hab lana amalan huwa indaka min al-marghubi ya allam al-ghuyubi wa rabbal marbubi. Kun haddace addu'ar nan? Mana ya Allah, ka kuɓutar da mu daga aibi kowane iri, kuma ka nesantar da mu gabarin faɗa ma zunubi, don mun san zunubi abokin gaba ne ga mai imani. Ka yi mana baiwan aikin da a wurinka aikin nan abun so ne ya Allah. Na'am, ya allamal ghuyubi, Ya masanin duk abin da ke ɓoye. Ku sake faɗi: Allahumma sallimna min al-uyubi wajannibna al-wuqu'a fi adh-dhunubi wa hab lana amalan huwa indaka min al-marghubi ya 'allama al-ghuyubi wa rabbal marbubi. Ba mu ƙarisa ayan ba, haka ne? Wa iyyakum. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Allah ce da yawa daga cikin mutane wallahi fasikai. Wane ne fasiki? A'udhu billah, wanda ya fita daga biyar Allah shine fasiki. Ai asalin fasiki wato alladhi kharaja. Ai kaga Allah ta'ala me yake ce? Illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Fa fasaqa ai fa kharaja ke. Sadaka wanda ma Allah tawaye ana ce da shi fasiki. Hana alwaqt, lokaci yayi. To yan uwa, na'am, eh, a wannan sabuwar magana ce. A fakun ka bari to za mu ɗora nan gaba insha Allah. Domin ayar da za mu karanta gaba, aya ta 50 daidai, Allah ce afa hukumar jahilati yabghun. Yanzu dokokin jahiliya mutane ke nema su bar dokokin Allah. Kaga wannan magana ce fresh, sabuwa ƙwarai da gaske. To Allah kai mana albarka karanta wanda kamata. Ku sake maimaita wannan addu'a: Allahumma sallimna min al-uyubi wajannibna al-wuqu'a fi adh-dhunubi wa hab lana amalan huwa indaka min al-marghubi ya 'allama al-ghuyubi wa rabbal marbubi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.